Siyasa a wannan tambayar taka tana nufin shugabanci. Dama akan ce siyasa tana nufin abubuwa daban-daban. Siyasa takan nufin shugabanci kamar yadda mai ishirina yake cewa game da Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce fasasa bi dhakal qaumi linan wa shiddatan. Annabi fasasa ya yi shugabanci da sasa ya susu siyasatan. Annabi ya yi shugabanci ga waƴancan mutanen nashi linan, wasu ya yi musu da taushi, wa shiddatan, wasu ya yi musu da tsanani. Dama haka shugabanci yake, wata yana buƙatar taushi, wata yana buƙatar tsanani. Don haka a matsayin siyasa tana da ma'anar shugabanci, takan samu wasu ma'anoni da ba shugabanci ba. Akan ce siyasa ana nufin hayaniya, akan ce siyasa ana nufin bangar siyasa, akan ce siyasa ana nufin zaɓe, akan ce siyasa tana da ma'anoni daban-daban. Amma a ma'anarta na shugabanci, wanda shine wannan tambayar taka take nufi, to abu ne mai matuƙar alfanu da kuma amfani ga al'umma. Domin babu al'ummar da ke wasa da shugabancinta. Shugabanci shi yake sa al'umma ta ci gaba in ta samu shugabanci na ƙwarai, kuma shugabanci shi yake sa al'umma ta yi baya idan ba ta samu shugabanci na ƙwarai ba. Annasu ala dini mulukihim. Mutane suna kan addinin shugabanninsu ne. Don haka yadda shugaba ya kasance na ƙwarai, to akan tsammani cewa mutane ne su kasance su ma na ƙwarai kamar haka.